To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A tsugunni bata ƙare ba, in ji ɗan sanda da ya gawar soja. Watan kai tsaye ƙasar China ta bayyanan ma duniya ra'ayinta cewa tana tare da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, sannan ba za ta yadda ba ya zamanto duk wata ƙasa da take da alaƙa da ita a nan Gabas ta Tsakiya a yi mata barazana, musamman ta tsaro. Wannan dai ya biyo ne bayan a kitimin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Amurka da Jamhuriyar Musulunci, inda a halin yanzu nan dubbai ko a ce ɗimbin makamai na nan na shiga ƙasar Bani Yahudu domin yiwuwar ci gaba da fafatawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wanda ƙungiyar NATO da Amurka da musamman Birtaniya da Faransa da Germany suna nan suna jibge ɗimbin makamai a nan Isra'ila domin ci gaba da fafatawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To shine kai tsaye ƙasar China ta fito inda ta nuna cewa tana goyon bayan ƙasar Jamhuriyar Musulunci a 100%. So muna roƙon Allah ya taimaki Musulunci da Musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. Lallai wannan abun zai zama barazanar tsaro ga waɗannan munafukan ƙasa na NATO, waɗannan azzaluman ƙasashe masu yaudara al'ummar musulmi. Lallai wannan ba ƙaramin barazana ba ne gare su. Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmai.